To, salamu alaikum. Sunana Hadiza Muhammad, kuma akan yi min inkiya Hadiza Saima.
Me za ki bayyana musamman a dalilin zuwan ki wannan taro a yau da ke gudana a garin Kaduna?
To, alhamdulillah dai kusan kowa ka gani a gurin da yana cike da farin ciki saboda wannan taro ne da aka yi shi saboda cimma wata manufa, kuma alhamdulillah saƙon ya fara zuwa inda ko in ce ya ma je inda ake so ya je. Kuma abin farin ciki shine mutanen da za su amfana a sanadiyar wannan taron shine abin farin ciki.
Wani abu shine irin yadda ake ganin Kannywood ta fara tsunduma cikin al'amuran a ba da gudunmawa a harkokin siyasa tun daga 2015 ya zuwa yanzu. Kamar me ya janyo haka?
A yanzu ga baki ɗaya tarihin duniya ma ya koma dole duk inda ka motsa sai ka ji maganar siyasa. Su waye siyasa? Mutane ne suke siyasa. Saboda haka dan Kannywood ta shiga siyasa baya nufin wani abu, tunda abubuwa ne na ci gaba ake nema a rayuwa, kuma ƙasar da take yi wa hidima ba wani waje ba.
Amma kan batun ci gaban nan a rayuwa, wasu na ganin Kannywood ɗin nan tana tsunduma cikin wani yanayi na rashin kuɗi duk da gudunmawar da suke ba 'yan siyasa nan. Me za ki ce kan haka?
To wannan kuma kaka dawo ɓangaren wannan sai a ce ƙasar ma tana cikin wani yanayi da dole sai dai a yi haƙuri, ba wai Kannywood kaɗai bace take cikin wannan yanayi. Kuma alhamdulillah kuma duk abin da muke yi mun san me muke yi, mun san dan suwa muke yi, saboda haka ko da kuɗi ko babu abin da ya kamata za mu yi.
Amma ya kike gani, me ya kamata a yi muku a gwamnatance ganin irin gudunmawar da kuka bayar?
To wannan ya rage ruwan gwamnati ta yi abin da ya dace, duba da irin ma wahalhalun da muka yi, muka bar ayyukanmu, muka baro gidajenmu, muka shiga aka yi gwagwarmaya tare da mu. So idan gwamnati ta dube mu da kyau ta yi mana abin da ya dace, fa lillahi hamdu, muna son haka, domin yan magana sun ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya.
Yayi.